Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da sinadarai yadda za ku yi maganin wasu matsaloli a tare da ku ba tare da kun sha wasu wahala ba. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ka kalli wannan bidiyo namu ya birge ka, muna roƙo da ka danna mana alamar like. So kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ki amfani da ita, ko da za ka yi, ko da za ku yi amfani da ita, domin misali idan mutum yana so ya rage kiba. Misali, wani zai ce shi yana so ya rage kiba, ko wata za ta ce tana so ta rage kiba ko ta rage tumbi. To insha Allah ga wata hanya mafi sauƙi da za a yi amfani da ita a magance wannan matsala din ba tare da an sha wata wahala ba. Yanda kuwa za ku yi wannan hanyar din, idan mutum yana so ya bi wannan mataki ya rage kiba haka, so abubuwan da za a nema ba wasu abubuwa ba ne ba masu yawa. Za a nemi abubuwa guda huɗu ne zuwa guda biyar. So idan kina so ki haɗa, abubuwan da za a nema shine, na farko za a nemi, akwai wani abu da ake ce mar apple cider vinegar, wato kaltufa kenan da turanci. Da turanci ana ce mar apple cider vinegar, da kuma Hausa mu za mu iya ce mar kaltufa. Yana nan a Islamic center sosai, ana nan ana sai da shi sosai, kuma bai da wani wahalan nema. In dai mutum ya ce apple cider vinegar ko ya ce kaltufa, to lallai shi za a ɗauko ma. Akwai bambanci, akwai ma'ukal wanda shi ruwa ne na kal, akwai kuma wannan apple cider vinegar kaltufa wanda shi ya kuma ya fi ma'ukal ɗin nan ƙarfi. To wannan apple cider vinegar ɗin za a nema. Sai kuma a nemi kirfat wanda ake ce ma ta cinnamon powder, shi ma a gari ne na wani itace wanda shi ma yana nan a shaguna na Islamic, ana nan ana sai da shi. Idan aka nemi wannan, idan aka nemi wannan da muka faɗa, apple cider vinegar, sai a nemi kirfat ɗin nan, wannan cinnamon ɗin, shi ana so a neme shi a gari ne. Idan aka nema, sai a nemi lemon tsami, sai a nemi zuma, sai a nemi ruwa. Abubuwa biyar kenan, ga suna lissafa: apple cider vinegar, cinnamon powder, kirfat ɗin nan, sai lemon tsami, zuma, sai ruwa. Abubuwa biyar kenan muka lissafa. So idan kika samu kofin ki da kike so ki amfani da wannan sinadari din, zaki samu apple cider vinegar ɗin nan, ki ɗebi babban cokali ki zuba, ko in ce murfi guda su ki zuba a kofin nan. Idan kika zuba a kofin nan, sai ki samu lemon tsamin ki rabi ki matsa a ciki. Idan kuka matsa lemon tsami rabi a ciki, so sai a samu wannan cinnamon powder ɗin nan, kirfat ɗin nan, sai a ɗan ɗebi yar kaɗan, gashi na yadda muka nuna a cokalin nan. So sai a ɗan ɗiba sai a zuba. Kin ga kin zuba abubuwa guda uku. Sai a nemi zuma cokali ɗaya, sai a zuba, abubuwa guda huɗu. Idan aka zuba abubuwan nan guda huɗu, sai a nemi ruwa mai kyau mai tsafta. Idan aka nemi ruwan nan, sai a zuba kofin nan, sai a sa shi kamar ya zama ya kai rabin kofin ko kuma ya haura rabin kofin. Idan yayi wannan, sai a samu cokali, sai a gauraya, a gauraya, a gauraya. Idan aka gauraya wannan sinadaran suka gaurayi sosai, to da safe idan mutum ya tashi, dama an fi so wannan mutum ya yi shi lokacin da zai yi amfani da shi. Idan mutum ya tashi da safe, kafin ya ci komai, zai ɗauki wannan ruwan sai ya sha. Idan ya sha wannan ruwan, ana so a kar ya ci komai a tare da shi, ma'ana kar ya ci abinci kenan, sai ya yi kamar minti 30 zuwa awa guda. Idan ya yi minti 30 zuwa awa guda, to sai ya ci abinci. To haka mutum zai ke ta yi kullum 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 kullum. At least ana so mutum ya kamar kwana 7 idan ya fara yana amfani da shi. To da idan Allah da ya fara yi wannan, kwana 2 zuwa 3 ma wani zai ga jikin shi ya fara canjawa, yana samun raguwan jiki sosai. Wani kuma sai ya yi kamar kwana 7 yana yi tukunna zai samu raguwan jiki. Amma dai waɗannan sinadarai ne wanda da yawa ana amfani da su domin a haɗa sinadarai na rage ƙiban jiki. Kuma da yardan Allah, in dai mutum ya samu yana amfani da wannan sinadari ɗin, to zai ga yana samun raguwa na ƙiban jikin sosai ba tare da ya samu wata matsala ba. Kuma ga sinadarai ne masu inganci wanda ba su ba mutum matsala ba a jikin shi, wanda insha Allah in dai kuna amfani da wannan sinadari ɗin, to da yardan Allah ga wannan matsala ta rage ƙiba za a ga an magance ta sosai ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode.